A cikin jerin wannan karatu na wannan littafi mai albarka na Sahihul Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Muna cikin Kitabul Hajj. A yau za mu tashi daidai kan babi na 103 a cikin Kitabul Hajj. قال الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردزبة الجعفي البخاري رحمه الله تعالى: باب ركوب البدن، لقوله تعالى: والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير فاذكروا اسم الله عليها صواف فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. قال مجاهد: سميت البدن لبدنها، والقانع السائل، والمعتر الذي يعتر بالبدن من غني أو فقير. وشعائر الله استعظام البدن واستحسانها، والعتيق عتقه من الجبابرة، ويقال وجبت سقطت إلى الأرض، ومنه وجبت الشمس. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى رجلا يسوق بدنة فقال: اركبها. فقال: إنها بدنة. فقال: اركبها. قال: إنها بدنة. قال: اركبها ويلك، في الثالثة أو في الثانية. حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا هشام وشعبة قال حدثنا قتادة عن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى رجلا يسوق بدنة فقال: اركبها. قال: إنها بدنة. قال: اركبها. قال: إنها بدنة. قال: اركبها ثلاثا. Har yanzu dai bayani yana ci gaba dangane da abin da ya shafi ayyuka waɗanda mahajjata suke aiwatarwa bayan tsayuwa Arafa, kama daga kwanan Muzdalifa da kuma ayyuka wanda ake aiwatarwa a ranar 10 ga watan Dhulhijja, wanda suka shafi a ainihin jifa da yanka da kuma aski ko saisaye da kuma ɗawafi wanda ake ce ma tawaful ifada. To har yanzu wannan hadisan wanda al-Imam al-Bukhari yake kawowa suna magana akan wannan mas'alolin ne. A yau za mu ga galibin hadisan da za mu karantawa suna magana ne akan abin da ya shafi dabba ta yanka wadda ake hadaya da ita da al'amarin da yake da alaka da ita. Shi yasa ya fara da wannan babin, ya ce babu rukubil budni, babi da yake bayanin halaccin hawan albudin. Abin da ake nufi da albudin su ne raƙumma masu ƙiba, raƙumma masu ƙiba manya. Idan mutum ya koro hadayar shi ta raƙumi, ya halatta ya hau wannan raƙumin, babu laifi ya hau shi, babu laifi ya hau shi, a kamar yadda za mu gani a cikin hadisi. Sannan duk wani amfani wanda ake yi da wannan dabbar yana iya amfani da ita. Idan ta dabba abin nan taguwa ce wadda tana da nono misali, ya iya shan nono, ya iya shayar da waɗansu mutane. To sai al-Imam al-Bukhari wannan babin ya ce babu rukubil budni, babin da yake nuna halaccin hawan Ainihin dabba ta hadaya ya halatta ga mutumin da ya koro ta ya hauta har ya zo da ita Makka, babu laifi idan ya haka. Liqaulihi ta'ala, saboda fadar Allah madaukakin sarki: والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير. الله سبحانه وتعالى يتي: والبدن جعلناها لكم، raƙumma masu ƙiba mun sanya muku su, min sha'airillah, suna daga cikin alamomi na addinin Allah wanda ake girmamawa. Lakum fiha khair, kuna da alkhairi a cikinsu, ma'ana alkhairin da ke ciki ya shafi kun iya hawa wannan dabbobin su iso da ku zuwa garin Makka. Sannan kuna iya shan nonon wannan dabbobin idan suna da nono. Kuna iya ɗaukar kayanku a kai idan kuna da kaya. Ina akwai alkhairi tare da ku a ciki. Sannan kuma idan an yanka, kuna iya cin wannan nama, babu laifi ku ci wannan nama. Idan wannan duka yana daga cikin alkhairin da kuke da a cikin waɗannan dabbobin. Shi yasa ya ce lakum fiha khair, kuna da alkhairi a ciki na duniya da na lahira. Sannan ga lada kuma da za ku samu a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce fadhkuru smallahi alaiha sawafa, wa ambaci Allah akan wa'annan raƙumman, ma'ana yayin da za ku yanka su, ku ambaci sunan Allah, ku ce bismillahi wallahu akbar, ku yi bismillah yayin da za ku soke wa'annan raƙumman. Fadhkuru smallahi alaiha sawafa, yayin da suke tsaye, yayin da suke tsaye, domin shi raƙumi ba a mashi yanka irin kada ake ba rago a kwantar da shi, ko irin wanda ake misaliya, ko kuma a durƙusar da shi. Wannan duka ya saba wa sunna. Sunna shi raƙumi ana soke shi ne yana tsaye, yana tsaye ake soke shi, kamar yadda za mu gani. Yana tsaye ya dogara akan ƙafafuwan shi guda uku, sai a lankwasar da ƙafar shi ta hagu a ɗaure ta, sai a soke shi a daidai wuya. Idan aka soke shi, bayan ya faɗi, sai a ida yanke shi. Haka ake shi. To shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ce fadhkuru smallahi alaiha sawafa, wa ambaci suna Allah akan sura kumman yayin da suke tsaye. Fa idza wajabat junubuha, idan suka faɗi bayan an soke raƙumi yayin da yake tsaye akan kafafuwan shi guda uku, sai ya faɗi. To idan ya faɗi, sai ya ida yanke shi. Fa idza wajabat junubuha, idan suka faɗi, ma'ana bayan an yanke an kammala yanka, to yanzu sai a zo wajen ci. Fa kulu minha, ku ci daga waɗannan dabbobin. Wa at'imul qani'a wal mu'tar, kuma ku ciyar da alqani', ma'ana wanda yake mai wadatar zuci, shine alqani', mai wadatar zuci wanda baya roƙo, wanda bai roƙo ba, sai a ciyar da shi. Wal mu'tar, haka ma mai roƙo shi ma, mai bara shi ma sai a ciyar da shi. A iya ciyar da mawadaci ko wanda yake yana da wadata ta zuci. Akwai wanda shi ba mawadaci ba ne, amma yana da wadatar zuci, baya roƙo, babu laifi a ciyar da shi. Haka ma wanda ya roƙo shi ma babu laifi a ciyar da shi. Shi yasa cewa at'imul qani'a, ku ciyar da mai wadatar zuci wanda baya roƙo, wal mu'tar, da kuma mai roƙo. Wannan ɗaya daga cikin fassarori wanda malamai suka ma wannan kalma, kamar yadda za mu gani a nan. Sai Allah ya ce kadhalika sakharnaha lakum, haka ne muka hore muku su. Allah ne hore muku wannan raƙuma. Kaga kai dai inda a ce za a barka da raƙumi, komai ƙarfinka kana yi mishi? Ba za ka yi mishi. To Allah ne hore maka shi. Sai ga yaro ɗan ƙarami zai ja akalan raƙumi yana taya shi, wanda bai kai kawo ba. Horewa ce daga Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce kadhalika sakharnaha lakum la'allakum tashkurun, haka muka hore muku su ko la'alla za ku yi godiya ga Allah, za ku gode ma Allah akan wannan ni'ima.
Sai Allah ce lan yanala Allah luhumuha, lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha. Jinayensu da kuma namansu ba zai isa zuwa ga Allah. Allah ba ruwan shi da jinin da zaka zubarwa ko naman da zaka ainihin yankewa. Allah ba zai amfana da shi ba. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Sai dai taqwarku ita ce take isa zuwa ga Allah. Idan kayi saboda Allah, kayi dan neman lada a wurin Allah, kayi dan biyayya ga umarnin Allah subhanahu wataala, wannan shine abin da zai amfane ka. Amma Allah ba ruwan shi da nama, ba ruwan shi da a ainihin jinin. Idan ba dan shi kai ba, komi tsadar dabbar da kai yanka, komi kimarta da darajarta, ba ta da kima, ba ta da daraja a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ya ce lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum kadhalika sakhkharaha lakum. Haka ne Allah ya hore muku su litukabbiru Allah ala ma hadakum, dan ku girmama Allah, ku yawaita kabarbari, ku girmama Allah subhanahu wa ta'ala ala ma hadakum, akan abin da ya shiryar da ku na musulunci da na aikin ibada. Sai Allah ce wa bashiril muhsinin, kayi albishir ga masu kyautatawa, masu kyautata aiki, masu ikhlasi, masu yi dan Allah, ba dan riya ba, ba dan ayaba musu ba, ba dan su burge ba, masu yi dan Allah subhanahu wa ta'ala, masu ikhlasi. Kenan wannan aya tana nuna mana cewa abin da ya shafi yanka ta hadaya da zaka yi, ko hadaya wadda ta wajaba a kanka, idan ka zamanto kai mutum ne wanda yake ya yi ƙirani ko ya yi tamattu'i, wanda hadaya ta wajaba a kan shi, ko kuma hadaya ta ganin dama, kai ne ka sayi dabba kai yanka don ganin dama, kana can Makka ko kuma kana garinku, ka ba da kuɗi ko ka tura aka sayi dabba aka je aka yanka maka, duk wannan dabbar da ka yanka ko dabba ta layyama da za ka yankawa, duk idan baka yi ba da niyya kyakkyawa, Allah subhanahu wa ta'ala da zai karɓa ba, ka yi asara. Sai dai a ce ka dai ci nama kawai, ka ci nama amma baka da lada. Kenan idan kana so ka dace da lada, idan kana so ka sami yarda Allah subhanahu wa ta'ala, idan kana so kar ka yi asarar kuɗinka, kar ka yi asarar dabbarka, to ya zamanto kana da ikhlasi, ya zamanto ka yi saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine abin da zai sa ka dace da lada kuma ka dace da ainihin samun wannan albarka ta wannan ibada wadda Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Ashahid anan a cikin wannan aya, Allah subhanahu wa ta'ala ce lakum fiha madha khair, kuna da alkhairi a cikin wannan dabbobi. Alkhairi kuma ya shafi abubuwan da muka ambata, ya shafi kwa iya hawan su, kwa iya shan naman su, a cin naman su, kuna iya shan nonon su, kuna iya kuma ainihin amfani da su ta hanyar ɗaukar kaya da sauransu. Duka wannan babu laifi. Yana ayar gamammiya ce ta haɗe duka wannan. Sai al-Imam Bukhari ya ce qala Mujahid, Mujahid ya ce, shine Mujahid ibn Jabr, summiyatil budna libadniha, yace raqumma an sanya musu sunan albudin, ma'ana raqumma masu kiba ke. Dan me aka sanya musu sunan albudin? Saboda suna da kiba, shi yasa ake ce musu albudin. Kenan kaga abu ne mai kyau hadaya da zaka yi zamanto ka nemi cikakka, ka nemi ƙosassa, ka nemi wanda yake mai tsada. Haka ma yadda zaka yi, ka nemi dabba wanda yake cikakka, ka nemi wanda yake mai mai, kar ka nemi wata wanda yake gata nan ga kamarta, saboda ibada zaka yi, kusantar Allah zaka yi. Yanzu zaka ga abin mamaki, mutane mafiya yawan mutane a yanzu idan aka ce layya ce za a yi, yana iya yanka kowace dabba, kowane irin rago yana iya, almuhim dai a ce ya yanka, almuhim a ce ne a ce ya yanka, saboda layya yana iya yanka cikin gida ba wanda ya gan shi. Amma idan aka ce suna ne, Musamman suna irin wanda ake na gargajiya na al'ada, wanda sai an tattara mutane, sai an gayyato wasu malamai, wani malami ya zo da wuƙar shi ya yanka rago da sauransu. Kai ba kai yanka ba sai ka gayyato wani malami ya yanka maka. Sai an gayyato malami wani shi zai zo ya yanka rago, a tara mutane a zo a raba goro da wani waye da sauransu. Wannan duka al'adu ne ya uwa musulmi, al'adu ne wanda ba su da asali a cikin addini. Wa'annan ayyuka ayyuka ne na ibada, mun maida sun zama al'ada. Suna da zaka yanka ibada ce, amma mu yanzu ya zama al'ada, sai an raba mutane, an gayyato mutane, a kawo ta rumfa da kujeru da wane ne, a zo aka siyo goro a kama malamai, sai an jira malam ya zo da wukashi zo ya yanka, a bashi, a biya shi, a bashi kuɗi. Masu fatiha su masu fatiha a basu duka wannan su fatiha duka ina aka samu su? Daga ina aka samu su? Na sabka. Eh, sabka ai ba kowa ne ake mai ta. Akwai sabka da ake na ana yin sabka, amma sabka sai masu hannu da shi. In kana da kuɗi sai a ma sabka, in baka da kuɗi kuma sai a yi da lafiya. Za mu tambaya za a ce mai kuɗi ne, idan mai kuɗi ne sai a yi hatama, a yi hatama. Idan talaka ne, miskini ne kuma sai a kawo da la'ilu. Wallahu musta'an. Duka wannan ina aka samu shi? Hatta fatiha da ake ina aka samu? Ko a ce wani fatiha suna, duka da ina aka samu shi? Babu wani abu mai sunan fatiha suna, duka bidoyi ne, ba su da asali a cikin addini. To haka ma ita ma layya kenan, ita layya ibada ce, shi ma suna yankan da zaka ibada ce, da suna da yankan suna da layya duka ibada ce. Duka ana yin su ne saboda Allah, ba dan saboda a gwada ma mutane ba. To yanzu mu mutane al'ada ta sanya idan suna ne sai mutum ya nemo rago kusasshe, sai an nemo rago kusasshe. Akwai waɗanda idan ma za ka yi suna raddaren suna, akwai waɗansu gingima gingima a wanda sun sha bida sun koshi, su za su zo masu ɗiba su gani wannan rago an yayi rasu ko bai su. Idan sun kalla suka ga rago ne wanda yake baya da mai sosai ko bai koshi ba sosai, sai a ce a ba a san a yi abin kumiya. Kaga daga nan ka bata ibada, ka bata ladanka. Kenan kai kana yi ne dan ka ayi kumiya, ka bata ladanka. Wallahi mutane suna wasa da addini. Ka bata ladanka, ibada ce za ka yi, Allah ya umarce ka da kai wannan yankan, amma kuma kai yanzu kana yin ta ne dan saboda mutane su gani su yaba maka. Sai a ce wannan ragon bayi, sai a je a nemo wani katon ragon kusasshe mai mai, wanda kowa duk wanda ya gani sai ya yaba. Ga ya a yanka shi ma sai an zagaya mutane, mutane suna zaune sai an zo an zagaya shi, kowa ka ragon wani barka tabarkalla. A doka ma bisa ana tura, a doka a tura bisa fitina ta duniya, bisa WhatsApp ko bisa wannan abubuwan da shi a tuttura ragon wani. Wannan duka ya uwa ba sa daga cikin koyarwa ta addini, abubuwa ne na al'adu wanda aka cakuɗa su da addini har aka dusashe hasken addinin ma, aka dusashe hasken addinin. Bid'a ta zamanto ita ce kan gaba, kowa ita yake kula da shi da ita, ita yake lura da ita, wal iyadu billah. To kaga haka mutane suke wajen suna ana ƙoƙari na a samu rago wanda yake kusasshe cikakke, amma idan aka zo wajen layya mutane ba ruwansu. Wani layya ma ba sai daren suna, wani sai ran safe suna, safe layya zai tafiya kasuwa, sai to bari mu je ne mu nemo, ya nemo wani kafi zo ya layya da shi. Alhali sahabban manzo Allah sallallahu alaihi sun kasance suna tanada dabbobin su na layya su kosar da su kafin layya da lokaci mai tsawo, saboda kusantar Allah za ka yi, ibada ce za ka yi, lada za ka nema a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan ka nema abu wanda yake cikakke, ka nema abu wanda yake yana da kamala, shine ake so. Nan ne ake so kai alfahari, ba can inda mutane za su gani ba. A nan ake so kai alfahari, nan ake so ka sayi tsadaddan dabba cikakka don ka kusanci Allah subhanahu wa ta'ala da ita.
To da haka kenan kaga raƙumma wannan na hadaya an sanya masu sunan albudin, ya ce saboda kiba, saboda suna da kiba, wasu su ne. Summiyatil budna libadniha wal qani'u, abinda ake nufi da alqani' ya ce as-sa'il, mai roƙo, ma'ana wanda ya roƙo shine alqani'. Waɗansu kuma suka ce alqani' kamar yadda muka fassara shi da farko, alqani' shine wanda yake mai ainihin kamewa daga roƙo, wanda baya roƙo, mai wadatar zuci, wanda baya roƙo. Alladhi wal mu'tar, al mu'tar kuma alladhi ya'taru bil budni min ghaniyin aw faqir, ma'ana wanda yake yana ganin wannan dabbar ta abin ta hadaya, ko ya zamanto mawadaci ne ko ya zamanto fakiri. Wa sha'airullahi, sha'airullahi da aka ce a cikin wannan aya, isti'zamul budni wa istihsanuha, ma'ana yana daga cikin alamomi na addinin Allah wanda ake so ka kula da su. Isti'zamul budni, mutum ya samu dabba ƙosasshiya wadda take da girma, wa istihsanuha, da kuma kyautata ta. Idan ba kowace dabba za ka yanka ba, sai ka nemi cikakka ƙosassa. Wal atiq, al atiq kuma a cikin wannan aya kaga kalmar ta al atiq ba ta zo ba a cikin wannan bayanan da yi. To amma ya kawo kalima ta al atiq saboda yana daga cikin al'ada ta al-Imam al-Bukhari, yana fassara waɗansu kalmomi na Alƙur'ani mai girma wanda suka zo a cikin ayar da ya kawo ko hadithin da ya kawo, ko kuma ko da ma ba su zo ba a cikin ayar da ya kawo ko hadithin da ya kawo, amma suna da alaƙa da mawdu'in da ake magana a kai. Shi yasa wannan littafi nashi littafi ne wanda yake ya cika da ilimi, fanni daban-daban na ilimi akwai a cikin shi. Idan kana neman ilimin aqida, za ka same shi a cikin wannan littafi. Shi yasa farko littafin shi ma da kitabun ya fara, bayan kitabun badal mai sai fara da me? Kitabul iman. Ya fara da kitabul iman wanda mun fara yin shi a cikin dawa. Kitabul iman ya kawo hadisai masu yawa wanda suke magana akan imani, yayi bayani na manhajin Ahlus sunna wal jama'a, yayi raddi akan yan bid'a. Sannan kuma can ƙarshen littafin sai rufe shi da kitabut tauhid. Kitabut tauhid dai nuna maka cewa da farko da ƙarshe duka me tauhidin nan shine asas, shine asali. Farko da ƙarshe dole sai da tauhidi. Idan babu tauhidi, aikin banza ne ake, asara ce ake. Shi yasa ya fara da tauhidi kuma ya rufe da me? Da tauhidi. Rahimahullahu ta'ala. Idan zaka samu ilimin tauhidi a ciki, zaka samu ilimin hadisi a ciki, zaka samu sira a ciki ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka samu tafsirin alqur'ani a ciki, zaka samu bayani na hukumce-hukumce na shari'a, fiqh, zaka same shi a ciki, ma'amaloli zaka same su a ciki, abin da ya shafi mu'amala ta saye da sayarwa, kasuwanci da auratayya da sauransu, duka zaka samu a ciki. Sannan kuma zaka samu bayani dalla-dalla game da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dama idan kana so ka san yadda rayuwar manzon Allah ta kasance, ka nemi littafin hadisi. Su ne littafan da suke kawo maka komai tiryan tiryan, dalla dalla, rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga yanzu nan cikin bayani muke akan abin da ya shafi a hadaya. Ka duba gani hadisan da zai kawo, hadisai ne masu yawa zai kawo duka akan wannan matsala, dan ya nuna maka cewa duk inda aka je aka zo, duk abin da za a yi na addini, idan dai ba a yi koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to aikin banza ake. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allah ce wa in tuti'uhu tahtadu. Idan kuka yi manzo Allah da'a, za ku samu shiriya. Kenan a nan al-Imam al-Bukhari ya kawo wannan kalma ta al-Atiq saboda ta zo a cikin abin da ya shafi a dawafi. Allah subhanahu wa ta'ala ce wal yatawafu bil baitil atiq, wal yatawafu bil baitil atiq. Sai ce al-atiq, abin da yake nufi da al-atiq, itquhu min al-jababira. Ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala ya ‘yantar da wannan ɗaki na Ka'aba Daga jabbarai masu girman kai, masu shishigi, ba su iya roshe wannan gidan na Ka'aba sai idan lokacin roshe shi yayi. Allah ya tsare shi daga kaidin jabbarai, shi yasa aka sanya mai al'atiq. Wa yuqalu, ya ce kuma ana cewa wajabat, zai fassara mana kenan fa idza wajabat junubuha, ana cewa wajabat ay saqatat ila al-ardi, ma'ana ta faɗi akan ƙasa. Allah ce fa idza wajabat junubuha, idan suka faɗi cikin su ya faɗi a ƙasa, fakulu minha. Wa minhu, yana daga cikin abin da ya zo na wannan kalima ana cewa wajabat shamsu, rana ta faɗi. Na'am. Sai ce haddathana Abdullah ibn Yusuf, shine at-Tinnisi, qala akhbarana Malik عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى رجلا يسوق بدنه. Yace lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum yana kore da badana, yana kore da taguwar shi ko raƙumin shi na hadaya, ya koro shi yana shi kuma yana baya yana tafiya a ƙasa. Faƙala, sai manzo Allah ce masa irkabha, ka hauta, ya halatta ka hau. Faƙala, sai ce ma manzo Allah innaha badana, ya ce ya manzo Allah ai wannan dabbar hadaya ce. Faƙala, sai manzo Allah ce irkabha, ka hauta. Qala innaha badana, ya ce ya manzo Allah ai dabbar hadaya ce. Qala, sai manzo Allah ce irkabha wailaka, manzo Allah ce ka hauta, wailaka, kai canka. Fi thalithati aw fi thaniya, ya faɗa mashi wannan a karo na uku ko a karo na biyu. حدثنا مسلم بن إبراهيم شين الفراهيدي قال حدثنا هشام وشعبة، هشام ابن أبي عبد الله الدستوائي، وشعبة شعبة بن الحجاج ابن البسطام ابن الورد، قال حدثنا قتادة عن أنس رضي الله عنه. قتادة يا بام الأباري دقى أنس الله كار مشيردا أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى رجلا يسوق بدنه. Manzo Allah ya ga wani mutum yana kora da dabbar shi ta hadaya. Fa qala, sai manzo Allah ya ce mai irkabha, ka hauta. Qala, sai ce innaha badana, ya ce ya manzo Allah ai dabbar hadaya ce. Qala irkabha, ya ce ka hauta. Qala innaha badana, ya ce ai dabbar hadaya ce. Qala irkabha thalathan, sai manzo Allah ce mai ka hauta hasu. Idan kaga a nan a wannan hadisi ya nuna mana cewa ashe babu laifi mutum ya hau dabbar shi ta hadaya, wannan ya halatta, babu laifi, saboda manzo Allah ya umarci wannan mutumin da ya hau dabba duk da shi yana ganin cewa bai dace ba. Kamar yadda a lokacin jahiliya su suke da wata aqida ta waɗansu dabbobi wanda ake keɓewa, wanda wannan dabbobin idan aka keɓe su sai a ce wannan dabbobi ne na Allah, na allolinsu wanda suke bauta, wanda ba a kusanta su. Akwai dabba da ba a hawanta, akwai wanda ba a shan nononta, akwai wanda ba a kaza, ba a kaza. Duka wannan abubuwa ne na jahiliya wanda addinin musulunci ya zo ya yake su. Sai manzo Allah ce mai ka hauta ko da ma ta hadaya ce, ya halatta ka hauta. Kenan dabba ta hadaya ka rage ka ba da ta ga Allah subhanahu wataala, amma baya hana kai amfani da ita, amfani irin kamar hawa ko shan nono ko abin da yake kama da wannan. Amma akwai abin da ba za ka yi da ita ba, shine kamar yadda za mu gani a nan gaba. Kamar idan ka yanka baya halatta ka sai da namanta ko ka sai da fatarta ko wani abu nata. Kamar yadda ta layya ita ma ba a mata wannan. Za ka mutane da yawa suna kuskure musu wannan. Ga mutum ya yi layya sai ya fidda fata ya je ya sai da, ko ya fidda wani abu nata ya sai da, ko kuma ya biya a wanda ya mishi yanka, ya biya shi da nama. Baka da hakkin wannan, wannan dabbar ba taka bace. Baka da hakkin ka biya abin nan wanda ya maka yanka, ka biya shi da namanta ko ka biya shi da wani ɓangare na namanta. A sai dai ka biya shi cikin aljihunka, domin ita ibada ce, dabba ce ta Ubangiji Allah subhanahu wataala. Sai fa idan talaka ne babu laifi ka bashi a matsayin talaucin shi, ba wai dan ka biya shi ba. To haka ma dabbar hadaya.
Kenan wannan hadisi ya nuna mana cewa babu laifi a yi amfani da dabbar hadaya a cikin irin wannan amfani kamar hawa da abin da yake kama da haka. Sannan a cikin wannan hadisi akwai fawaid masu yawa. Daga ciki, Al-Hafiz Ibn Hajar ya ce fil hadisi takrir al-fatwa. A cikin wannan hadisi akwai maimaita fatawa. Mana babu laifi ashe idan ka yi fatawa aka baka amsa kuma ka sake yin ta, don saboda me? Saboda ka ƙara tabbatar da ilimin da ake so a tabbatar da shi. Kaga wannan mutumin da manzo Allah ya ce mai ya hau, sai da sake tambayar manzo Allah ya ce mai, ya manzo Allah ya ce abin nan ce dabbar hadaya ce fa, ya ce mai ka hau har sau uku. Kenan daga nan ne aka ɗauko a halaccin takrar fatwa. Sannan والندب إلى المبادرة إلى امتثال الأمر. A cikin wannan hadisin kuma akwai mustahabbancin yin gaggawa wajen zartar da umarni. Idan aka umarce ka, Allah ya umarce ka ko manzo Allah ya umarce ka, kai gaggawa ka zartar da wannan umarni. Sannan a cikin wannan hadisin kuma akwai wa zajri man lam yubadir ila dhalik, da ainihin tsawata ma wanda bai gaggawa ba wajen zartar da umarni. Kaga wannan a karo na uku mai manzo Allah ce mai wailak, ya tsawata mishi. Wa tawbihuhu, da kuma yi mishi Allah wa dare. Wa jawazu musayarati al-kibari fi as-safari, wa anna al-kabira idha ra'a maslahatan lis-saghiri la ya'nafu an irshadihi ilayha. Babu laifi kuma manya su yi tafiya da abin da ƙanana, kuma babba idan ya ga wani abu na maslaha ga wanda yake ƙasa da shi, babu laifi ya nuna mai shi. Kaga wani abu wanda yake na ƙasa da kai bai yi shi ba kuma ya dace, sai ka nuna mai, ka nuna mai aikin alkhairi. واستنبط منه المصنف جواز انتفاع الواقف بوقفه. Yace mawallafin littafi al-Imam al-Bukhari ya kafa hujja da wannan akan halaccin wanda ya waƙafi ya amfani da waƙafin shi. Wa huwa muwafiq lil jamhur fi al-awqaf al-amma, amma al-khassatu fal waqfu ala an-nafs la yasihu 'inda ash-shafi'iyya wa man wafaqahu. Ma'ana kamar mutum idan ya waƙafi ya ba da wani gida misali, ce wannan gidan waƙafi ne, na ba da shi fi sabilillah, babu laifi shi ma yanzu ya yi amfani da shi, ya kwana a ciki misali, ko ya yi
A haɗa umara da hajji a cikin tafiya guda, domin a cikin rufi na Alƙur'ani mai girma, idan aka ce tamattu ya shafi tamattu'i wanda shi ne mutum ya fara yin umara ya warware ihramin shi, daga baya ya aikin haji a cikin tafiya guda. Sannan kuma ya shafi alƙiran, wanda za ka ɗauko niyya ta haɗa umara da haji, ka zo ka yi umara sannan ka gami da haji. Duka wannan suna shiga cikin at-tamattu. Ya ce manzo Allah ya yi tamattu'i, mana ya kirani kenan. تمتع رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع بالعمرة إلى الحج. Manzo Allah ya haɗa umara da haji a cikin aikin shi na haji na bankwana. Wa ahda, yayi hadaya. Fasaqa ma'ahu al-hadiya min Dhul Hulayfa, sai koro hadaya tare da shi daga Dhul Hulayfa, ma'ana daga miqati kenan, daga inda ake ɗauka harama na mutanen Madina. Wa ba da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa ahalla bil umra. Yace manzo Allah sai ya fara yayi harama da umra, thumma ahalla bil hajji, sannan ya harama da aikin hajji. فتمتع الناس مع النبي صلى الله عليه وسلم بالعمرة إلى الحج. Sai mutane suka yi tamattu'i, suka hada umara da hajji tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa kana min an-nas man ahda, daga cikin mutanen akwai wanda yake ya zo da hadaya. Fasaqa al-hadiya, ya koro hadiyarsa. Wa minhum man lam yuhdi, daga cikin su kuma akwai wanda bai zo da hadaya ba. Falamma qadima an-nabiy sallallahu alaihi wasallam Makkah qala lin-nas, yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Makka sai ya ce wa mutane: man kana minkum ahda fa innahu la yahillu li shay'in haruma minhu hatta yaqdiya hajjahu. Duk wanda ya kasance daga cikin ku ya zo da hadaya, to baya halatta a gare shi wani abu wanda ya haramta gare shi hatta yaqdiya hajjahu, har sai ya sauke hajji shi. Ma'ana shi ko da ya tawafi ya yi sa'ayi, baya warware Hadaya baya halatta ya warware har sai ya yanke hade shi. Wa man lam yakun minkum ahda, wanda bai kasance daga cikin ku ya zo da hadaya, falyatuf bil baiti wa bis safa wal marwa, to ya zagaye ɗakin Ka'aba, sannan ya zagaye Safa da Marwa, wal yuqassir, sannan ya aski ko ya sisiye, wal yahlil, sannan ya warware haramashi. Ma'ana idan ya zo ya harama, ya yi ɗawafi, bayan ya yi ɗawafi ya je Safa da Marwa, shi kenan sai ya aski. Ya yi da mi? Ya yi da umara. Kenan yanzu sai ya warware niyyar shi. Abinda aka hana shi yayin da yake cikin aikin umara yanzu duk ya halatta gare shi. Sai ya jira sai idan lokacin aikin hajji ya zo, 8 ga watan Zulhijja, sai ya ɗauki harama. Sai ya ɗauki harama ta aikin hajji. Thumma liyuhilla bil Hajj, sannan sai ya abin nan yayi abin nan harama ta aikin hajji. Faman lam yajid hadiyan, wanda bai samu hadaya ba, ma'ana ga wanda yake yayi tamattu'i, wanda yayi umara da farko sannan kuma ya haji. Faman lam yajid hadiyan falyasum thalathata ayyamin fil Hajj, wanda bai samu hadaya ba to ya azumci kwana 3 a lokacin aikin hajji, ma'ana kafin ya yi da aikin hajji ya azumin kwana 3. Wa sab'atan idza raja'a ila ahli, sannan ya azumci kwana 7 idan ya dawo wajen iyalan shi, ma'ana idan ya dawo garin su ko kuma idan ya dawo masaukin shi sai ya azumci kwana 7. Fatafa hina qadima Makkah, sai manzo Allah ya dawafi a lokacin da ya gabato ya zo garin Makka. Wastalama rukna awwala shay'in, sannan ya shafi rukuni, ma'ana Hajar al-Aswad, ya fara dawafi. Thumma khabba thalathata atwafin, sannan sai sassarfa a zagaye guda uku na farko. Wa masha arba'an, zagaye huɗu na ƙarshe kuma yayin tafiya. Faraka hina qada tawafahu bil bait, bayan ya kammala tawafi guda bakwai sai ya zo yi raka'a biyu. Raka'a yani sallar raka'atain, ya sallar raka'a biyu khalfa maqam Ibrahim. Faraka'a hina qada tawafahu bil bait 'inda al maqam rak'atayn, yayi raka'a guda biyu a ainihin gefen maqam Ibrahim. Thumma sallama, sannan ya sallamce. Fansarafa, sannan sai ya tafi. Fa'ata Safa, sannan sai ya zo dutsen Safa. Fatafa bis Safa wal Marwati sab'ata ashwatin, sai zagaye Safa da Marwa kewaye guda bakwai. Thumma lam yahlil min shay'in haruma minhu, sannan bai halatta wani abu wanda aka haramta mishi ba, saboda shi qirani. Yana kaga bayan yayi tawafi, yayi Safa da Marwa, yanzu babu zance mi, babu zance ya aski, babu zancen ya warware niyyar shi. A'a, zai ci gaba da jira sai lokacin aikin hajji kuma ya zarce. Hatta qada hajjahu, ma'ana ba abin da ya halatta daga cikin abin da aka haramta mai yayin da yake cikin aikin hajji, hatta qada hajjahu, har sai da ya kammala aikin hajji shi. Wa nahara hadiyahu yawman nahri, ya soke abin soka shi ranar suka. Wa afada, sannan kuma ya zo ya gangaro garin Makka. Fa tafa bil baiti, yayi tawafi da ɗakin Ka'aba. Thumma halla min kulli shay'in haruma minhu, sannan sai ya halatta duk abin da ya haramta gare shi. Ma'ana duk abin da aka ce yayin da kake cikin ihrami kar ka yi shi, yanzu ya zama halal. Wa fa'ala mithla ma fa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ahda, ya ce haka ma duk wanda ya zo da hadaya sai ya aikata irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata minan nasi, daga mutane. Ma'ana duk wanda yake yana da hadaya sai ya koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda baya da hadaya kuma sai ya warware harama shi, a ya jira lokacin hajji kuma sai sake ɗaukar niyya. Na'am. وعن عروة أن عائشة رضي الله عنها أخبرته عن النبي صلى الله عليه وسلم. Daga Urwa ya ce Aisha ta bashi labari daga Annabi sallallahu alaihi wasallam fi tamattu'ihi bil umrati ila al hajj, yayin da ya hada umra da hajji. فتمتع الناس معه بمثل الذي أخبرني سالم عن ابن عمر رضي الله